Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci don tattaunawa game da irin shirye-shirye da kuma jajircewa da kuma abubuwan da aka samu nasarar cimmawa game da shirye-shiryen samar da kuɗaɗe don tunkara annoba a jihar Kano. Shiri ne wanda hukumar nan ta LISDEL, wato Legislative Initiative a Global Health Advocacy Incubator, suka ɗauki nauyin kamuku. A tare da ni za mu tattauna da Malam Salisu Yusuf, wanda ɗan gwagwarmaya ne akan fannin samar da wadatattun kuɗaɗe a fannin kiwon lafiya da kuma bin diddigin yadda ake kashe wannan kuɗi a fannin lafiya. Malam Salisu, mune maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
Malam Salisu, wato ita wannan ƙungiya ta LISDEL sun daɗe suna ta yunƙuri ganin jihar Kano ta samar da kuɗaɗe don tunkara annoba makamanciyar yanayin da aka samu kai a lokacin COVID. Zuwa yanzu a kasafin kuɗin bana, me za a iya cewa an samu cimmawa?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka yi shimfiɗa, kusan an yi abubuwa da dama a baya, kuma ka ba da misali kamar da COVID-19, amma al'umma za su zama shaida da cewar kwanan nan muna zaune sai muka ji an ce a jihar Kano an samu ɓullar kwalara, ma'ana amai da gudawa, wanda kullum yunkurin da muke shine ya za a ga cewar an samar da isassun kuɗin da idan irin wannan annobar ta taso, kai tsaye kawai daga buhu sai tukunya za a je a ɗauko wannan kuɗi a zo, in ma magunguna za a siya, in ma kayayyakin aiki za a siya, in ma duk ma kowane irin tanaji za a yi, ya kasance akwai wasu wararrun kuɗi a gefe wanda ba sai abin ya kama ba za a tafi a guji. Sannan kamar da kai magana cewar wani ɗan yunƙuri aka yi ko kuma wani abu da ya kama da haka, shine a 2021 mun yi ƙoƙari mun ga cewar a kasafin kuɗi an samar da abin da ake kira budget code, ma'ana an ware wa shi wannan shirin ko ta kwana annoban, an samar mai da kamar wato wata matsawa guda ɗaya wanda duk lokacin da za a yi kasafi, to ana sa ran shi ma za a yi kasafi da shi, wanda alhamdulillahi, Allah cikin ikonsa an ware kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 300 saboda irin Wannan irin shirin kota kwanan.
saboda irin wannan karta kwanan.
Kuma kamar yadda na faɗa, mutane shaida ne, sun ga abin da ya faru na ɓarkewar cuta dandanan. Misali, an ce an fara a wata ƙaramar hukuma, daga nan sai aka ji ma ba daga wannan ɓangaren ba kawai, wani ɓangare ma kuma ya sake ɗauka. To, fatanmu da burinmu shine ya zama na cewar kamar yadda ake kiran wayancan mutane 'yan kwana-kwana, to haka zalika shi ma wannan harkar annoba ta zama na an ajiye mata wani abu na musamman da za a kira shi kuɗin kwana-kwana, wanda daga gobarar ta taso kawai ruwa za a zuba mata. Idan aka ce misali sai gobara ta taso tukunna za a yi yunkurin ya za a samu ruwa, to za ta yi ƙarfin da koda za a kashe ta, idan ɗaki ɗaya ta kama ci, to za ta yunƙura ta tafi ɗaki 10. To amma in ya kasance akwai tanajin da aka yi na musamman, zai sa a ga cewar an samar da abin da ake so a kan lokaci domin ganin an shawo wannan al'amari. To, ala ayyi halin, a 2021 an sa wannan kuɗaɗe, kuma muna ta bibiya akan cewar tunda an sa, ya za a ga cewar ana fito da su. Ala ayyi halin, a yanzu magana da nake shine gwamnan jiha ya sahale a fitar da wasu kuɗaɗe daga cikin wancan miliyan 300 da aka ware. Kuma muna bibiya, idan wayannan kuɗaɗe suka fito, za mu sake sa ido mu ga cewar me aka yi da su, ba wai kawai shikenan dan an fitar da kuɗi kuma a rasa inda suka yi ba. To, mu muhimmancin mu kenan dama mu duba mu ga cewar mun yi magana menene abin da yake damun al'umma, sannan kuma ya za a magance wannan abin da yake damun al'umma, wanda muna sa ran a kaso na 2022.
Wai kafin mu ji ma wannan gabar ta me kuke sa ran yi, shi a wannan na bajet kasafin kuɗi na shekara ta 2021, ka ce an ware kimanin naira miliyan 300 na ko shirin ko ta kwana ɗin nan.
Na'am.
To, ana da ƙididdigar zuwa yanzu, tun daga shi kaga muna cikin wata na 10, akwai kamar nawa aka samu zarafin fitarwa daga lalitar gwamnati zuwa ga su wannan ofishin da ke kula da wannan? Tunda na san akwai jami'ai irin su incident manager, dan abin da ya taso wani lokacin su ake nema su zo su fitar da ya za a tunkari irin waɗannan annobobi.
To, mutlaƙan uwa uba dama shi wannan kuɗi idan ya fito kai tsaye zai wuce ma'aikatan lafiya ne, wanda tunda ita ce uwa, su kuma za su duba su ga cewar da ina da ina ya kamata a tura wa'annan kuɗaɗe. To, ala ayyi halin, kamar yadda nake gaya ma, shi gwamna ya sa hale a fitar da naira miliyan 30 daga cikin wancan kuɗi.
Wancan kuɗi, na'am.
Wanda za a ɗan fara hoɓɓasa. To, kamar yadda na gaya ma kuma, ba ma ƙasa a gwiwa.
Yadda muka yi ƙoƙari aka sa kasan, to shi ma kuma idan kuɗaɗen sun fito, shi ma za mu yi bibiya. Wanda ka san tsari na gwamnati, daga lokacin da aka miƙa abin da ake kira memo, zai tafi zuwa ma'aikatar da ake da buƙatar ya je. Dan daga nan kuma sai a tura shi abin da kusan abin da ake kira executive council, wanda su za su duba su ga cewar meye muhimmancin wannan al'amari, wanda idan sun tattauna, shi kuma gwamna zai sahale cewar to a tura ma'aikatar a kuɗaɗe ta fitar da wannan kasan kuɗin, wanda duk alhamdulillah an samu nasara da an aiwatar da wannan abubuwan. Wanda kusan bibiyar da muke kullum shine mu ga cewar wannan kuɗin idan fa sun fito, ba kawai sun fito ɗin ba, me aka yi da su? Wanda kuma za mu zo mu yi wa mutane jawabi cewar to ga ƙoƙarin da muka yi na yadda aka yi aka samar da budget code, ga kuma allocation ɗin da aka yi, sannan kuma kuɗi ya fito, kuma ga abin da aka yi da shi. Wannan shine fatanmu da burinmu.
Na'am, to na katse ka ɗazu kana cewa abin da kuke buri a kasafin kuɗi na shekara ta 2022, me kuma kuka tsara?
Abin da muka tsara shine a kullum mukan duba mu yi aune mu gani. Yanzu kaga an sa miliyan 300, amma ga abin da ya fito. To shin a 2022 za a tsayan mana da naira miliyan 300 ne, ko ƙara za a yi, ko ƙasa zai yi? Wanda shi ma kuma sai mun yi bibiya mun gani. Idan an ƙara, fa ni'ima, abin da muke nema kenan. Idan zai tsaya a miliyan 300 sa ne, to fa ni'ima shi ma. Ƙasa ne dai ba masu yi. Domin wasu za su yi tunanin su ce, "A to yanzu gashi an ce an ba da 300 amma miliyan 30 ce ta fito." Harka ce ta gwamnati. Sannan kuma har ila yau a wasu ɓangarorin wasu 'yan kuɗaɗen suna fitowa na wajen aiwatar da shi wancan shirye-shiryen. Kamar yadda nake gaya ma, kwanan nan an samu wannan ɓallar cutar, mun ga yadda al'umma da dama suka rasa rayukansu ta wannan harkar amai da gudawa.
amai da
Wanda za ka samu cewar ƙananan hukumomi su ma mun yi ƙoƙari mun ɗan yi hoɓɓasa na ganin cewar ya za a yi maza a shawo kan wannan al'amarin. Domin abu ne na hannu da yawa, ba za a tsaya kafa ɗaya ba a ce to. Burinmu da fatanmu shine ya zama na cewar an samu tsari guda ɗaya. Duk lokacin da wannan abin ya faru, to mun san cewar akwai wancan kuɗin na shirin ko ta kwana wanda za a maza a jefa hannu a ɗauko su domin a ga cewar an magance wannan al'amari da ke damu.
Akwai tsari na samar da yunƙuri da aka yi ta yi na samar da ita kanta doka ta wannan Health Security Financing Law, kamar makamanciyar irin wanda ake da shi a mataki na tarayya. Zuwa yanzu jihar Kano a iya cewa an fara yunƙurin ɗabbaƙa abin da ake cewa domestication na irin wannan, ko kuma a wane mataki ake?
Abubuwa sun yi nisa ƙwarai da gaske, domin kamar yadda ka yi shimfiɗa, abin haka ne, wanda a yanzu magana da nake gaya ma akwai issue na kamar a action plan da aka yi na jiha. Sannan kuma akwai abin da ake kira JEA, ma'ana JEE, Joint External Evaluation, wanda me wannan yake nuna ma shine wani irin wato kafa ce baka cike ba. Wanda an zo an yi wannan binciken, wanda jihar Kano ta samu kaso 47. Abin da za mu yaba a nan shine A wannan yunkuri da ake yi na ɗan wayancan abubuwan da aka yi.
a wannan yunkuri da ake yi. Kaso 47 cikin 100.
kaso 47 daga cikin 100. To ƙoƙarin yanzu da muke shine me yasa ba mu kai 50 ba ko mun wuce 50? Wanda wannan tattaunawa yanzu da muke yi, muna sanar da hukumomi su fahimci cewar tun daga matsayin da ake, me ya kamata a yi. Wancan kasan kuɗi da aka fitar, idan da an fitar da shi, wala Allah jihar Kano za ta iya motsawa daga 47 ɗin nan ta tafi 50.
Saboda an yi abubuwa da yawa.
Ta samar da kuɗin da ya kamata a ce an yi domin magance irin wancan abubuwa. Sannan kuma kamar yadda kai magana na kamar domestication na national health, shi ma idan ya tabbata ya zama doka, shi ma wani yunkuri ne da zai ƙara ɗaga jihar Kano. Wanda damar ita wannan JEA ɗin da ake yi, Joint External Evaluation, daman yana fito da abubuwa ne, me ka rasa, me kuma ake so ka yi domin kai hoɓɓasa, ka zama na in baka kai 100 ba ma, akalla kana wajen 80 ko wajen 90 ko wani abu da ya kama da haka. Wanda in ka duba a Najeriya da Kano da Lagos da kuma tarayya, su ne suka ɗan yi ɗan hoɓɓasa na wajen ganin cewar an samar da shi wannan a kuɗin shirin ko ta kwana ɗin ko kuma na gaggawa da ake magana. Wanda kaga da yawa da dama zaka ga akwai wasu jihohin ɗan ba ɗin farawa ma ba su fara ba.
Dan ba ma ga gashi ko Kano ita a iya cewa Kano an yi nisa.
Ɗan ba ma ba su fara ba. To mu kaga Kuma kamar yadda kai shimfiɗa daga farko, kowa ya ga abin da ya faru lokacin da aka yi wannan annoba ta mashashara ta COVID-19, wanda abu ne ya faɗo lokaci guda. Aka zo ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi, ina za a sa, ina za a cire. In ka duba ɓangaren lafiya kenan daban, ba a ma maganar ɓangaren rayuwa ta yau da kullum, inda al'umma za ka ji wani ya ce ma, "Ni fa in ban fita ba, yau fa sai dai in kwana da yunwa." To ala ayyi halin, irin wayannan abubuwan da ake so a ga cewar ya za a inganta domin a ga cewar an gudu tare an tsira tare na wajen inganta lafiya. Idan ka duba ƙasashe wanda suka ci gaba, za ka ga da me suke wato kusan kullum tutiya shine al'ummarsu, al'ummarsu. To mu kuma saɓanin anan za ka ga cewar gafiya tsire da na bakinki.
Idan kana da ƙarfi, kana ganin kafi ƙarfin komai, to na bayan ka kuma ko oho. To mu fatan mu shine yadda ka san wato za ka mutu ka bar duniya, shi ma wancan zai mutu ya bar duniya, sai kai abin nan da hadisi yake cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so Kaga wannan ba komai ba ne, shine idan an yi irin wannan tanaje-tanajen zai taimaka na ganin cewar yau idan aka samu wancan annoba, to za a yi hoɓɓasa a ga an yi abin da ya kamata, ba sai abu ya faru ba a riƙa haihata haihata da abin da ya kama da haka.
Ka so wa kanka.
Yanzu muna cikin zafi, yanayi na zafi. Duk wanda yake yawo a cikin gari daga jiya zuwa yau ya san ana tsananin zafi.
Gaskiya ne.
Irin wannan yanayin zaka ga an sha ruwa wanda ke ba a damu da tsafta. Yanayin kishirwar zai sa mutane su dinga neman ruwan. To neman ruwan kuma in ya zama ko ina ba fiye damuwa.
Ba a fiye damuwa da tsaftarsa ko akasin haka.
To ai burinka shine kishin nan da kake jiya za ka magance. To cututtuka suna nan suna yawo. Wala Allah zaka samu cewar yanayi na yau da kullun ya sa kawai ba ni koya nema in sha ruwan, barkewar kwalara za ta iya faruwa. Cututtuka suna yawo tunda yanayi ne na zafi, za a sha abin sha, za a ci abinci, duk abubuwan da suka yi kama da haka, za a iya samun barkewar irin wayannan cututtuka. To ba fata muke ba, shine idan an samu barkewar su, yaya za a yi? To yaya za a yi shine muka zo yanzu muke tattauna, muke gaya hukumomi cewar wancan yunkuri da aka yi na sa naira miliyan 300, to a fitar da irin wayannan kuɗaɗen, ya zama na cewa suna nan aji.
Saboda tunkarar ko ta
Gwamnati tana da wannan tsarin. Yanzu a turance, kamar yadda kuke faɗa, ku ne Turawa, kuna cewa contingency ko kuma emergency. To duk irin wannan Kai tsaye ne zai taso, wanda baya jira, ai lafiya ma ba ta jira.
Wanda shi kai tsaye zai taso. Ko ba jira zai sai an biyo an saki kuɗi an yi kaza.
Kawai shi yasa kullum kaga muke ta ƙoƙari a gan cewar me za a yi domin a ga cewar an inganta irin wayannan gurare. Kamar kuma yadda na gaya ma shine kaga jihar Kano ta kai kaso 47. To fatan mu shine idan an dawo za a sake yin wancan joint external evaluation din, mu ga cewar mun kai kasan da ya kamata a duniya za a daga ci. To jihar Kano ta yi yunkuri wajen wannan emergency preparedness response din na ganin cewa ta amsa abin da ya kamata a amsa.
Taka rawar gani.
Kar ka manta kuma cewa dama abubuwa guda huɗu ne ake ta ƙoƙari a kansu. Akwai health financing din, akwai health policy, akwai framework da kuma legal framework. Wayannan abubuwan guda huɗu su ne wancan ja din yake duba a kansu.
To shi da kai magana wannan Kano Health Policy, akwai magana action plan for health security ɗin nan, shi a wani mataki ike ne yanzu? Da dai ana ƙoƙarin an fidda daftari, ina ma'aikatan lafiya?
Shi kaga matakin da yake daman kamar fitila ce. Domin misali ba zai yi kawai kai tsaye ka hau hanya ka tafi ba. To amma fitila ce wanda idan an fitar zai haska.
Zai haska ma inda za ka je.
Shine yake magana akan wato shi a issue na abin nan action plan, wanda duk lokacin da ka yi shi zai ce ma to daga gaba kaza za ka matsa gaba kaza, daga wuri kaza za ka je wuri kaza. Yana guiding ɗin kai da za ka tafi, ba kawai ba wai da ka ake abubuwan.
To shi wannan action plan ɗin har an finalizing, wato an gama tantance shi, an gama tabbatar da shi, ko kuwa yanzu akwai ɗan abubuwan da ba
To akwai ɗan abubuwan da ba ƙarasa ba. Shi yasa ma har aka fitar da kamar kwamiti, wanda su wannan kwamiti ɗin suna aiki ba dare ba rana da ita gudunmuwar ita wannan LISDEL ɗin suke ta supporting ɗin abubuwan. Kuma abu ne wanda dole sai an tsaya an yi nazari, an yi duba da kyau. Kuma ba abu ne na yau yau ko an jima a gama ba. Dole yana zuwa ya je ya dawo, a ce guri kaza a gyara, guri kaza a taɓa, wanda ƙarshe idan ya fito zaka ga cewar ka riƙe abu mai muhimmanci a hannunka wanda zai taimaka ma wajen aiwatar da abubuwan da kake so ka aiwatar.
A gyara. To lokacin namu ya zo dab da ƙarshe, ina ga sai a cikin ɗan minti ɗaya sai kai ɗauraya kai sallama da masu kallo kafin kuma mu haɗu a zango na gaba.
Eh to ɗauraya shine wannan abun ba wai a matsayina da Malam Nasir da ni Salisu da nake zaune mu kaɗai ba. Al'amari ne wanda ya shafi kowa da kowa. Saboda haka ana buƙatar da hukuma, misali idan ɗan majalisa ne kai, idan misali a executive kake, idan misali a ɓangaren kuɗi kake, idan misali a ɓangaren wato ƙungiyoyi irin namu kake, akwai buƙatar a zo a haɗa hannu a ga cewar wannan abin ya tafi yadda ya kamata don a gudu tare a tsira tare.
Madalla. Masu kallo da saurare, wannan tattauna tamu kenan da Malam Salisu Yusuf, wanda yake jami'i ne a cikin ƙungiyoyi da ke yunƙurin ganin an samar da wadatattun kuɗaɗe a kasafin kuɗi kuma an kashe su kamar yadda aka ware. A madadin ita wannan ƙungiya ta LISDEL Gaya, wato Legislative Initiative for Sustainable Development Global Health Advocacy Incubator, ni Nasiru Yusuf Ibrahim da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani zango domin ganin mu da ci gaba akan wannan tattaunawa.